Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su waye wa'innan? Me suke so da ni? Inna lillahi wa inna.
Ku karkaɗa kunnuwanku ku saurari labari daga Mus'ab. Idan ba ku manta ba masu kallo da sauraro, mun tsaya inda Ansar ya ci ɗan itatuwan nan bai san da cewa guba ba ne ba, sai ya faɗi ya suma. Can sai ya farka, hankalinsa baya jikinsa amma. Can ya tashi ya zauna, kwata-kwata bai ma san inda yake ba a wannan lokacin. Da ya fara hutawa can hankalinsa ya ɗan fara dawowa, sai ya tashi ya miƙe ya fara tafiya a cikin wannan dajin bai ma san inda yake tafiya ba, kawai dai yana tafiya ne. A can cikin wannan daji inda yake dosa akwai wasu mutane wanda suke zaune a can tsakiyar wannan daji. Su sun kasance suna iya cin mutane, gasasshensu ko kuma ɗanyensu. Su waɗannan mutane a can tsakiyar wannan daji suke na Amazon wanda Ansar ya faɗo a cikinsa. Su sun kasance suna iya cin nama ɗanye ko kuma gasasshe. Kuma duk wani mutum wanda ya ɓata in dai suka gansa to za su kama shi su yanka shi su cinye shi. Domin su kwata-kwata ba su yarda da baƙi ba, ba su san ma menene mutum ba. Kawai dai in suka kama mutum cinye shi za su yi. Sannan suna da wani shugaba wanda yake wakiltar su a kowane lamari da suke ciki. Suna da 'yan bukkokinsu a cikin wannan daji wanda suka yi da ganye da kuma itatuwa. Yayin da suke zazzaune suna cin wannan nama, shi kuma Ansar bai sani ba ya doso a cikinsu. Can yana tafiya a cikin daji, can kawai sai ya kutso a cikinsu bai sani ba, kawai ya gansa a tsakiyarsu. Su ma sun yi mamaki kawai suna zaune suna cin namansu amma suka yi mamaki. Suka zuzzura masa ido, sun rasa ma gane me za su yi, shi ma yana ta jin tsoro. Can ya juya ya ruga da gudu. Suka ajiye namansu suka bi shi da gudu, suna ta gudu, suna ta gudu, suna bin sa, shi ma yana ta gudu. Ansar yana gudu yana ihu, sai dai kuma sun fi shi sanin dajin, saboda haka sai suka kewayo. Suna ta wani yare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ansar gabansa yana ta faɗuwa, suna ta wayannan maganganun, suka kama shi suka ɗaure sa, suka kuma tasa ƙeyarsa har cikin wayannan wuraren bukkokin nasu. Gaba ɗaya mutanen wannan ƙauye suka kewaye shi suna kallonsa. Shi kuma yana ta karma ihu, yana ta kuka, yana ta kuka, amma kwata-kwata ba sa ma gane me yake cewa, shi ma kansa baya gane me suke cewa. Su dai kawai abin da suka sani shine sun samu nama, kuma wannan karin nama mai baƙar fata wanda ba su taɓa gani ba. A daidai wannan lokaci ne a tsakiyar wannan daji lokacin da suka ɗaure Ansar da wannan igiya, sai suka je suna ƙoƙarin haɗa keji wanda za su saka shi. Suka yanko itatuwa suna ƙuƙƙullewa da igiyoyi domin su zo su saka Ansar a ciki. Shi kuma a wannan lokaci yana ta ihu yana ta kuka. Wasu sashe daga cikin wayannan mutanen suka zo suna ta kallon Ansar domin kuwa ba su taɓa ganin shi ba. Suka danno sa suna kallon sa. Yayin da ragowar suka je suna haɗa wannan keji, sai da aka ɗauki wurin awa 2 haka Ansar yana ta kuka. Wasu daga cikin wayannan mutanen suna kwaikwayar kukan da yake yi domin ba su taɓa jin irin wannan kuka nasa ba. Bayan wani lokaci wayannan mutanen suka gama haɗa wannan keji suka kafe shi a cikin ƙasa, sai suka ɗauko Ansar suka tura shi a cikin wannan keji yana ta kuka, suka danna shi a cikin wannan keji suka rufe. Da safiya ta yi, inda Ansar ya ci sa'a shine wayannan mutane dama sun ƙoshi kuma suna da nama wanda suke ci, saboda haka ba su yi saurin yanka Ansar ba. Kawai dai da safe kowa ya zo ya kewaye shi yana kallonsa yana siɗe harshe. Su kuma irin ɗan kukan nan da Ansar yake yana wannan Hausa shine yake burge su, sai su tsaya suna ta kallonsa suna ta jin daɗi. Sai suka kewaye shi sosai suka ringa daddangwalansa da yatsa. Wannan ya zira yatsa ya ɗan dangwale sa ya ji daɗi, wannan ma kuma ya dangwale sa, wannan ya kalle sa yana To haka dai Ansar ya zauna a cikin wannan daji, a cikin wannan keji kewaye da wayannan mutane, suna kallonsa, suna dariya, suna ganin sun samu nama. A can cikin bukkar wannan shugaba nasu, wato wani tsoho ne wanda ya girma kowa a cikin wannan daji, shi ne shugaba nasu kuma ya fi kowa shekaru, ya fi kowa hikima da basira. A lokacin ba su gaya masa abin da ke faruwa ba, sai daga baya a wannan lokaci suka yi shawara za su je su gaya masa. Can yana zaune sai suka shigo da yawa suna ta masa magana. Wannan mutumi ya ba su shawara ya ce zai je ga wannan mutumi kafin a zo a yanka shi. Da ya je kejin da aka sa Ansar, ya cire hular Ansar ya saka a kansa, yana ta kallon Ansar kusa da kusa, yana ta tunanin kai wannan baƙar fata daga gani ba daga nan wuraren yake ba, kuma kasancewar suna da nama wanda za su ci, to ai bai kamata ma su kashe wannan Ansar ɗin ba. Sai ya kalli Ansar sosai yana ta nazari, can sai ya yanke hukuncin cewa gaskiya ba za a kashe Ansar ba, saboda haka sai ya koma wurin mutanensa sai tara su yana gaya musu cewa wannan Ansar ɗin gaskiya a rabu da shi, kuma ku bassa ya zauna a cikinmu, kuma ku koya masa hanyoyinmu yadda muke gudanar da al'amura, ko shi ma zai rayu. Dan daga gani wannan baƙo ne wanda daga nesa ya taho, kasancewar na ga launin fatarsa ya sha bamban da mutanen da muke kamawa a kwanakin baya. A don haka sai kowa da kowa ya rabu da Ansar, Ansar suka kunco shi ya zo ya zauna tare da su, yana ta jin daɗi domin wannan tsoho ya ceci rayuwarsa. Wayannan mutane suka fara ba wa Ansar girma, suna nuna masa hanyoyinsu yadda suke gudanar da al'amura, suna koya masa duk abin da bai sani ba yadda zai rayu a cikin wannan daji. Ansar ya ji daɗi sosai. A haka kwana da kwanaki Ansar yana bin su, yana ganin duk abubuwan da suke yi, suna koya masa ɗane bishiya da yadda ake haɗa tarko da yadda ake kama namun daji da yadda ake sarrafa itatuwa da kuma 'ya'yan itatuwan da suke da guba wanda ba a cin su da wa'inda ba su da guba wanda za a iya ci, sannan kuma da yadda ake samo ruwa idan ana jin ƙishirwa a cikin daji kuma an ɓata da dai sauransu. Ansar ya ji daɗin kasancewarsa tare da su, amma duk da haka ya fi so ya kasance ya koma gida. Ana nan ana nan sai wata rana Ansar da wayannan mutane suka tsinci takarda da biro, sai Ansar ya ɗauki takardar nan yana zana musu asalin inda ya fito, su kuma suna kallo. Yana dai musu bayani cewa ga mutanensa ga kuma yadda aka yi ya taho nan wurin. Yana ta zanawa dai domin baya jin yarensu, sai dai da hoto yake ƙoƙari yana nuna musu, sai kuma suka fahimce sa, suka je suka gaya wannan tsoho duk abin da ake ciki. Tsohon ya amince ce a kai sa wurin mutane inda za su je su taimaka masa ya koma gida. Don haka da lokacin ya yi sai aka haɗa Ansar da wasu mutane suna ta tafiya a cikin wannan daji domin su je su nuna masa gari inda zai je a taimaka masa. Suna ta tafiya suna tafiya har suka fara taka wani wuri inda wata hanya ce doguwa. Daga gani wannan hanya in ka miƙe ta har za ka fita daga cikin wannan daji, amma ba wanda ya isa ya sani in ban da wayannan mutane, domin daji ne wanda ba wuya ka ɓata. Saboda haka sai suka ci gaba da tafiya da su da Ansar a cikin wannan daji. Ansar yana ta jin daɗi. Can sai suka hango gari a can nesa, sai suka nuna Ansar, ga gari can kana hangowa, nan ne hanyarka. Su wayannan mutane sun kasance a cikin daji ba sa zuwa gari. Wayannan ma sun dai taɓa hango gari ne amma ba su taɓa shiga can garin ba. Sun san kuma mutane ne dai a wurin, don haka sai suka nuna wa Ansar. Ansar ya yi godiya, can ya miƙe har ya shigo cikin gari.
Da shigowarsa cikin gari a jigace, yana ta murna, yana ta kallon wannan gari. Can sai ya tambayi wasu mutane ina ne embassy na Najeriya, ma'ana Nigerian Embassy da ke cikin wannan gari. Sai aka nuna masa, sai Ansar ya je wannan wuri. Yana zuwa wannan wuri sai ya bayani wa wannan Nigerian Embassy ɗin, sai suka ji daɗi, suka jinjina masa, suka kuma kula da shi, suka ba shi wurin kwana da magani da komai da komai, suka ringa ba shi abinci da kayan sawa har aka zo aka shirya yadda zai koma garinsa Najeriya. Ansar yana ta jin daɗi. To a nan muka zo ƙarshen wannan labari, na gode sosai. Idan ka ji daɗin labarin nan, ka danna mana like da subscribe.